Alhamdulillah jama'a, al'ummar ƙasar Jordan suna nan suna ta damun shugaban ƙasarsu da zanga-zanga babu dare babu rana. A lokacin da suke kira kuma manya-manyan ƙasashen Larabawa akan cewa su dubi halin da 'yan uwanmu na cikin na Gaza suke, a lokacin da ƙasar mamaya ta zagaye dukkan inda ake ƙoƙarin karɓan abinci, ta ajiye sojojinta a wannan gurin, kuma ta tare wannan abincin, ta hana a ba 'yan gudun hijiranmu waɗanda suke zaune a Gaza. Hakan ya biyo baya ne bayan irin fafatawar da ake ta wuta, wanda a bisa dukkan alamu, ko kuma a ce a bisa dukkan alamu, mu muke samun nasarori akan sojojinmu, akan sojojin mamaya a lokacin da ake fafatawa. To ƙasar mamaya ta rasa yadda za ta yi ta ɗauki fansa ko kuma ta ci galaba, shine ta zo ta matse 'yan gudun hijira wayanda nan ne kaɗai take ganin cewa za ta ɗauki fansa. To abun fa yanzu ya wuce duk yadda ake tunani. Ƙasar mamaya ta zo ta tattare dukkan inda ake bada abinci, kuma ta hana a shigo abinci, wanda a yanzu ƙasar a 'yan uwanmu na Gaza suna ɗaukan kwana 5, kwana 6 ba su ci ba, ba su sha ba. Wani lokaci suna ɗaukan kwana 3. Illa iyaka ɗan abincin da suka samu idan ya ƙare, dole ne za su zo su yi layi a gurin da ake raba abinci, inda ƙasar mamaya ta tattare wajen raba abincin nan. Daga sun zo sun yi layi, ɗaruruwan mutane ko kuma dubunnan mutane, ita kuma ƙasar mamaya sai ta yi amfani da sojojinta su yi ta harbin mutane, kuma suna jefa musu bamamai, wanda ta wannan ɓangaren kaɗai a jama'ar mu na Gaza ana kashe rayuka da dama a kullum. Wato dai sun riƙe abincin kuma sun ƙi su bayar, kuma he su yi kuwan cewa a zo a karɓi abinci. A lokacin da mutanen mu, 'yan uwanmu na Gaza, suka fito da rububun gudu su zo su karɓi abinci, a lokacin da aka taru a wajen, ita kuma kawai sai ta buɗe wuta ta kashe iya wanda take so ta kashe, a lokacin da ita kuma ake iban gawakin sojojinta a wajen fafatawa a dukkan wani ɓangarori da cikin Gaza, wato na Falastin kenan. To wannan kuncin da dakarunmu suke da al'ummarmu da Gaza suke ciki shi ya kai fagen cewa fa a yanzu haka al'ummar Jordan ba sa kwanciya, ba sa kwana a gidansu. Kullum sun ɗauki zanga-zanga mai ta dirshan akan cewa dolen dole sai ƙasarsu ta yi magana, ƙasarsu ta yi magana, wato mamaya, ƙasar mamaya ta saki wannan abincin. Kuma suka yi kira ga dukkan malaman, a manya-manyan malamai na duniya akan su fito su, malaman musulunci akan su fito su yi magana akan a buɗe a shigo abinci, kuma a saki wannan gurin da suke tarewa. Shi yasa ma za ku ga shugaban ƙasar Jordan ya fito ya ce wai zai yaƙi ƙasar Yahudu, ɗan raina hankali, wai zai yaƙe ta, mutanen da yake taimaka musu kuma yana boda tare da su. Shi yasa a yanzu 'yan ƙasar suka ce dole ne ya buɗe boda, kuma dole ne ya ɗauki mataki akan abin da ƙasar mamaya take yi wa 'yan uwansu musulmai na Gaza, kuma dole ne ƙasashen Larabawa su ma su fito, kuma dole ne malamai su fito su yi magana. Ubangiji Allah sa mu dace, Allah. Alhamdulillah jama'a, Netanyahu shugaban ƙasar mamaya ana ta raɗe cewa ya ci guba ko kuma ya ci abinci mai guba ya ɓata masa ciki, yana nan kwance, an ba dakatar da shi har tsawon kwana 3 domin a nemi lafiyarsa. To a tsarin gaskiya Netanyahu ya fito da wannan siyasar ta cikinsa yana ciwo ne saboda irin kisa-kisai na shari'a wanda ake gudanar da shi a cikin ƙasarsa, musamman kisa-kisai na shari'a kusan guda huɗu zuwa guda biyar, wanda a yau ne ake tunanin cewa za a zauna a wannan kotun. Kuma idan aka zauna a wannan kotun, a yau ne za a yanke masa hukuncin da ake so a yanke masa na barin, wataƙila ma wannan zaman zai iya jawo a tsige shi a kujerar da yake, ko kuma a rage masa matsayi sosai fiye da na da, ko kuma a cire shi ma ga baki ɗaya daina ba da umarni da kuma ba da labarai, musamman yadda 'yan ƙasarsa suka kai kisa-kisai kusan bila adadin wanda ake zaman jiran kotu. Na farko akwai cin hanci, na biyu akwai iyaye sojoji wanda yake tura 'ya'yansu ake kashewa ba dare ba rana, na uku kuma 'yan ƙasa sun kai shari'ar ya sun kai shi ƙara yadda ya sa ƙasar cikin masifa da cikin yaƙe-yaƙe, na biyar kuma shine ana zarginsa da cin hanci na kuɗaɗe da ba da yawa, wanda shari'a ce kusan guda biyar wanda ake jiransa a yau ɗin nan za a yanke masa hukunci a cikin ƙasarsa. Ga kuma 'yan zanga-zangan da suka zo suka taru a wannan kotun na ƙoƙarin cewa ba sa buƙatar sa, ya sa ƙasarsa a cikin bala'i, a cikin masifa. To ganin wannan fa yau ne zaman ƙarshe, kuma ana ganin cewa ba zai iya tsallakewa ba. To shi yasa ya fito da wannan abin na cewa cikinsa ya ci abinci ya ci guba, wasu ce ya ci guba, wasu ce ya ci abincin da ya bata masa ciki. A'a, wannan yaudara ce da satar irin tasa shi na ƙoƙarin yadda zai yi ba za a sauke shi ba, ko kuma ba za a yi siyasa ba, ko kuma ba zai dawo zaman lafiya a ƙasarsa ba, domin idan ya ja zaman lafiya za a iya kaiwa fagen cewa za a yi siyasa. Kuma sannan akwai 'yan siyasa ma wanda suna ganin cewa ya dakatar da komai, ya zo ya sauka a yi zaɓe, wanda idan aka yi zaɓen nan kuma an tabbatar da cewa ba zai ci ba. Saboda haka abubuwa ne kusan guda biyar a kansa shine ya tilasta masa yin wannan ƙaryar Ai sai da lafiya ake shari'a. To ba shi da lafiya, yana kwance, an ba shi kwana 3. To kwana ukun yana yi kuma, sannan kuma wani abin zai zo ya ɗauke hankalin kowa da kowa, a manta da maganar shari'arsa, a zo a ci gaba da kuma inda ya tsaya. Yanzu a cikin kwana 3 nan Allah kaɗai ya san irin abubuwan da zai fito da shi a cikin ƙasarsa na kashe-kashe da kuma na ƙara tunzurawa domin a manta. Saboda haka Allah ya ƙarasar da shi, Allah kuma ya kawo mana ƙarshen munafukan musulmai ga baki ɗaya. Allah ya ɗauka. Jama'a, ko wani sabon zalunci da polisawan Zaria suka yi wa wani ɗan gwagwarmaya, wato ɗan Hajiya Hayin Owa, ɗan Hajiya Ojo. Wato wannan yaron da ya fito ya yi bayani ne akan wani posting da ɗan Bello ya yi akan cewa wai yana kira ga al'ummar Najeriya talakawa su zo su taya polisawan Najeriya zanga-zanga akan cewa a irin yadda ake tauye musu hakkin su da rabanan su da kuma yanayin albashin su ba zai ingance su ba. To sai wannan yaron ya fito ya ce in dai har mu ne talakawa za mu yi wa polisa, za mu taya polisawan Najeriya zanga-zanga, aiko ba za mu taɓa yi ba. Saboda ya kawo misalai yadda suke karɓan cin hanci, yadda suke rashin mutunci a police station. Za dai ku ji bayanin gabaki ɗaya. To yaron bayan ya gama wannan bidiyon, ya yi posting, kawai aka turo sojoji, aka turo polisawa na Zaria, suka zo suka kama shi a nan Hayin Ojo na Zaria, aka tafi da shi headquarter ta farar ƙasa ta cikin Zaria, sannan kuma aka ɗauke shi aka tafi da shi Kaduna. Yanzu haka ba a san halin da ake ciki ba, a'a, yana Kaduna ne ko kuma an wuce da shi Abuja. Shine muke kira ga ɗan Bello, tun da dai shi ɗan gwagwarmaya ne kuma mai bin hakkin talakawa, wato wayanda aka zalunta, wanda dalilin haka ma har yake so ya fito da wata sabuwar jam'iyyarsa, ya yake tunanin cin zaɓe. To wannan yaron ya yi gwagwarmaya saboda kai ne, kuma a yanzu haka yana tsare a Abuja ko kuma a Kaduna bayan irin cin zarafinsa da aka yi a Zaria da doke-doke aka tafi da shi. Yanzu haka ba a san halin da yake ciki ba. Na farko sun sauke wannan bidiyon, kuma ba su yi wani bidiyo akan cewa gashi yana hannunsu ba. To maganar dai tana nan a laɓe, shine muka ga ya kamata mu fito da shi, kuma ya kamata yan gwagwarmaya na Zaria su fito su ƙara bayani akan wannan yaron ɗan Hajiya Ojo, yanda aka kama shi da kuma yanda ake tsare da shi har yanzu a bisa zalunci. Ga kira kuma ga yan gwagwarmaya irin su ɗan Bello su fito su yi bayani akan wannan yaron. Saboda haka za ku ga irin bidiyon da yayi akan bayanin zanga-zanga, don ko ni ba zan taya polisawan Najeriya zanga-zanga ba, barantana har in musu wasu abubuwa. Saboda haka ku saurari bidiyon ku ji abin da yake tafiya.
Yauwa, assalamu alaikum. Sakon dan Bello ya zo, ga wasiƙa shi ta zo, bari a karanta ta. Dan Allah dan Annabi, idan dan Allah taimakon da muke so kuma na sharing ya kai hakan wayar dan Bello, wanda ba su taba gani ba su follow kawai, su reposting, dan Allah ya mana targeting din shi. Mun ga saƙon dan Bello yana magana kan cewa za akwai zanga-zanga da za a fito a taya yan sanda on 21 of this month. So bari mu jawabin kwashe-kwashe yanda kowa zai gane. Da fari, wai wani dan sanda za a taya aiki, wani dan sandan Najeriya za a taya wai zanga-zanga kuɗin shi bai fito ba, kuɗin fensho? Shin wai kun san suwaye 'yan sandan Najeriya kuwa? Ba za tana wanda suka manta. Dan sandan Najeriya shine fa wanda idan yau aka kashe maka dan uwa, in dai ka je ka kai mai kara, wallahi sai ka biya kuɗi, za a yi considering case ɗinka. Idan kake da gaskiya ka police station, wallahi sai kai asarar kuɗi. Alhaji, ba dan sandan Najeriya matsalar shi tashi ce duk duniya. Dan sa kai illa 'yan sandan Najeriya tafi illa 'yan siyasa da alƙalai. Me dalili? Dan sanda shine mutum wanda ya fi gurɓata da cin hanci. Idan yau aka ce an kashe maka dan uwa, in dai ta tsinya jojen station instant a taimake ka, wallahi sai ka kashe kuɗi. Komai cin hanci, komai cin hanci, komai cin hanci. Shin wai wancan 'yan sandan da suka yi ritaya daban da na yau ne? Mun yi da tsofaffin mutane wanda suka gabace mu, sun ce 'yan sandan su ne dai matsalar ita ce. Alhaji, ka je ka gani mutane nawa ne suka mutu da bakin cikin 'yan sanda a ransu. Ka je police station ka ga mutanen da ake wulakantawa akan basu da kuɗi. Idan baka da hanya ka je police station, ba za a taimake ka ba. Idan kana da hanya, idan wanda ya cuce ka ya fi ka gata, ba za a kalle ka ba. Ka je ka ga mutane nawa ne sun biya 'yan sanda suke prison ba tare da sun ji sun gani ba. Ka je ka gani mata nawa ne yau saboda 'yan sanda suka rasa hakin zaluncin da aka yi musu. Alhaji, dan sandan Najeriya ne fa zai je ya kama mace tana yin abin ta zahiri akan hanya, cin hanci, a police station cin hanci. Alhaji, idan a ce 'yan sandan nan masu taimakon talakawa ne, wallahi za a zo a taya su. Nan recently, last year back, nan inda muke aka zo ana zanga-zanga, insha sun zo suna zanga-zanga suna yin hayaniye su, aka zo a kira sojoji suna rubi. Billahi lazi, nan 'yan sanda ne ya harba wani ya mutu kenan, wanda abokinmu ne na kasuwanci, bai ji ba bai gani ba, kuma ya kashe banza ya tafi kenan, case ɗin ya tafi sai dai a lahira.
To fa, rahoto da ɗumi-ɗuminsa. To a yanzu dai a halin da ake ciki, ƙasar Iran za ta koma tattaunawa da ƙasashen yamma akan makamin nukiliyarta wajen ƙera shi. To ba mu sani ba cewa ƙasar Iran ɗin za ta yadda da ƙasashen yamma ta daina abin da ta sa a gaba koko. Har in dai ta yadda, to ta watsawa dukkan al'ummar duniya ƙasa a ido, musamman ƙasar Rasha, musamman ƙasar China.
Musamman ƙasar South Korea, musamman ƙasar Pakistan, da mu kanmu al'umma maɗaukakin musulmai na faɗin duniya da suke goyon bayansu a cikin kaso 3, kusan kaso 2.5 talakawan musulmai na al'ummar duniya da attajirai suna goyon bayansu. Har in dai suka yadda akan tattaunawa nan ce da gaske ne za su tattauna kuma za su daina ƙera makamin nukiliya ko kuma makamansu, to haƙiƙa sun faɗa al'ummar duniya da wanda kuma manyan ƙasashe suke goyon bayansu. Kuma haƙiƙa mun yadda cewa sun ji tsoro da wannan al'amura na ƙasashen yamma. Barazana ta yi iya barazana. Za mu gani a haka suke ko tattaunawa za su yi a kan wasu al'amura.